Da cewa wane ne ya tusa, wane ne ya tusa, wane ne ya tusa, ba a gane kowa ya tusa ba. Hikima na Annabi Muhammad domin ya kasance ya rufe asirin mutumin nan da ake neman dole dole sai an tona mashi asiri. To wannan sai na Rasulullahi ya kasance yayi wannan, sai gashi malamai wanda ya kasance ababen koyi, sai aka ji wani malami yana cewa wala yantaqilu wudu'a bi akli lahmi jazurin, alula baya warwarewa idan an ci naman raƙumi. Kaga malamin shi ya gane hikima Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hikima da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shi yayi hakan ne domin ya rufe asirin wanda ya tusa. Ba yana nufin cewa dan kaya alula ka ci naman raƙumi sannan ka sake sauya alulanka ba. Ba haka Annabi Muhammad yake nufi ba. Hakan ne yana nufin ai hakan ne domin hikima. Wannan sai na Rasulullah shi ne wanda ya kasance abin koyi irin wa'annan abubuwa. Yayin da yake ya kasance kai za ɓata maka rai, da zaran ɓata maka rai yanzu yanzu nan sai ka kasance ka ɓatanci ko kuma ka yi hushi, ka dinga tada hankali, ka tayar ma kanka da hankali, ka tayar ma wanda ya ɓata maka rai da hankali. Wannan ba ɗabi'ar Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kuka wannan domin ya kasance dan Allah ya yi shi ne domin ya zama mana abin koyi. Sannan za ka je ka tarar da shi hatta irin yana da kyakkyawan mu'amala tsakaninsa da dabbobi ma, ba ma mutane ba. Shi yasa yake cewa kullu shay'in ya'lamu anni rasulullahi siwa usatu jinn wal ins. Ni manzon Allah ne, ni ma na shaida manzon Allah ne. Allah ya kai ta ce wa kafa billahi shahida, shi ma Allah ya shaida manzon Allah manzon Allah ne. To amma sai ga shi mu nan mutane da mu da aljanu, wancan ya kasance ce annabi manzon Allah ne, wancan ya ce manzon Allah manzon Allah ne, wancan ya ce manzon Allah manzon Allah ne. Amma muna ji muna kallo, mutan mu ne, dan uwan mu ne, da shi muke kwana, da shi muke an haife mu da shi da kuma a cikin gida gaba ɗaya. Amma mun ce manzon Allah manzon Allah ne, ya ce manzon Allah ba manzon Allah ba ne. Kaga an samu saɓani. Shi mu mun imani manzon Allah manzon Allah ne, amma shi ya ce manzon Allah ba manzon Allah ba ne. Kaga kamar yadda ake samu a cikin jinsin mutane, su ma cikin jinsin aljanu haka ake. Amma daidai da bishiya idan ka kasance za ta buɗe baki, Allah ya kaddara mata cewa ta buɗe baki ta yi magana, nan da nan za ta buɗe baki ta ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai ja'at li da'awati la ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadari. Ga itatuwa in ya je ban ɗaki ba haya a wajen gari, nan da nan itatuwan suke tasowa su zo su kewaye shi su zame masa sutura sallallahu alaihi wasallam. Yakan kasance ya ce ma balarabe, je ka balarabin kawai, je ka kira wancan itaciya. Itaciya kuma ta kasance ta tumɓuko ga baki ɗaya ta zo wajen manzon Allah, dan mu ya kasance masa shaida. Kaga wannan ya shaida cewa manzon Allah ne. Barewa ta kasance ta shaida manzon Allah manzon Allah ne. Yayin da ta ji ta a cikin tarko ta rasa mafita, sai ta kira manzon Allah. Ta san cewa manzon Allah manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Raƙuminsa Kasuwa, nan da nan sai aka Kasuwa ta kasance tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka har sai ta makanci. Aka waye gari ko an kai mata abinci ba ta iya ci. Haka tsananin sai da ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba ta iya cin abinci. Wannan rashin cin abincin ga makanta ya same ta saboda baƙin ciki. A ga wannan ita ta kasance ta yi tabbatar da cewa lallai sai na Rasulullahi ba sha duniya, shi yasa ita ma ta bar duniya. Ga jakinsa Hisham bin Zaid, wanda Hisham bin Zaid din shi ne wanda ake kiransa Yafuru. Jaki ne wanda ya kasance Annabi ya saba da shi, Annabi yakan aike shi, bayan ya aike shi yakan kasance ya je ce gidansa, sannan ya masa ishara, Annabi na kiranka. Ya je kiwo ya dawo, yana dawowa sai zo tarar da Madina ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta alhinin Annabi ya bar duniya. Ya je ya samu rijiya kawai sai ya anta ya mutu saboda mene? Bakin cikin masoyinsa ba shi a duniya. Shi ma hayatun bila Muhammadin la tujdi, rayuwa ba. Kamar yadda muka samu bayan gari matsayin mu na masu ilmul yaqini, muna da ilmul yaqini akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mun yadda da cewa za mu iya rayuwa tare da manzon Allah a cikin zukatanmu. Za mu iya kasancewa mai komai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da aka ganka da abu, aka ce maka wani ba da abu don manzon Allah, kuma sannan ka ɗauki wannan abu ka bayar da shi don manzon Allah, ya tabbata cewa lallai.